Da tattaunawa da wanda duk sunansa ya shura a duniya, inda a yau za mu tattauna da Alhaji Awwal Ayuba, CEO na kamfanin Abban Sadiq Multipurpose Nigeria Limited da ke hada-hadar harkar atamfa a nan wannan kasuwa mai albarka da ke jihar Kano, wato Kantin Kwari International Market, wanda kowane irin nau'in atamfofi ana gudanarwa a wannan kamfanin, kuma direct suna yi odar kayan su ne daga China, inda za mu ce waƙa daga bakin mai karan ka daɗe. Za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma sunan kamfani.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Auwalu Ayuba Rubaldo. Kamar yadda mafi yawan mutane suka sani, an fi sani na da wannan suna na shi Rubaldo a da kenan, kuma ya tafi a yanzu. Mun tsinci kanmu a cikin Kantin Kwari, muna sayar da kaya kala-kala daga China zuwa India. Mun ma fi ƙarfi dai gaskiya dai a yanzu India ita muka fi ƙarfi. Kalolin kayan da muke siyarwa su ne kamar Cigambi, ABC.
Ranka ya daɗe, in da kai za mu so mu ji sunan kamfani na kuma takaitaccen tarihin kafuwar kamfani.
To, kamfani na ne sunan shi Abban Sadiq Multipurpose, kuma kamar haɗin ne na group. Ni ne dai shugaba. Duk wanda ya ƙirƙira wannan kamfani kamar ƙasa na tafi, amma ni duk zan iya kiransu kamar dai abokanai na, duk wanda za ku yi mu'amala da shi ya zama kamar dai kamar abokin kasuwanci. Za ku ji kamar magana ta ba saba ne magana ta gaskiya ko ba ka ba, inda ba yi ke yi ba. Kamfani na ne sunan shi Abban Sadiq Multipurpose, kuma kamar haɗin ne na group. Ni ne dai shugaba. Duk wanda yake a wannan kamfani kamar ƙasa na ke, amma ni duk zan iya kiransu kamar dai abokanai na, tunda duk wanda za ku yi mu'amala da shi, kayan da muke sayarwa shi nake faɗa muku yanzu: Cigambi, ABC, Abogan, Omo Unit, Popular, Zenith, Mariana da dai sauransu. Wannan shi ne.
Ranka ya daɗe, yanayin hada-hadar kasuwanci yake tafiya, shin yana da season ne ko kuma kowane lokaci ana hada-hada?
Eh to, godiya muke ma Ubangiji dai a koda yaushe, alhamdulillahi. Ita kasuwa akwai lokaci, musamman mu da muke mu'amala da mutane waɗanda suke irin mu, misali mutanen karkara. Muna amfani da wannan damar kamar lokacin amfanin gona haka an fi samun abin da ake da buƙata. Amma ko da yaushe kasuwa in dai za a buɗe ta, to za a samu abin da ake nema insha Allah. Ko ya yake, sai dai a ce bai kai na kamar irin wannan lokacin ba, wani wata na Disamba, kamar yadda muke kusan zai kai 18 ga wata. To daga nan muna sa ran insha Allahu daga nan har bayan babbar sallah ana cikin hada-hada da yardar Allah. Musamman mu da muke supply na kaya, muna rabawa abin nan jama'a. Kin ga zan iya sakin kwantena yau, gobe jibi in ƙara sakin wata, kuma alhamdulillah muna samun kuɗaɗe a hannun waɗanda muke mu'amala, saboda mun tace, mun tantance da wa za ka yi mu'amala. Yauwa, da can baya in ka yi ta a cikin duhu, to yanzu kuma ka fito fili, kana yin ta a cikin fili, ka san da wa za ka yi. Tunda jiya ma na saki kwantena, cikin yardar Allah ta ƙare. Yau ma kuma na ƙara sakin ta, ta ƙare. Ina sayarwa insha Allah ranar Asabar da yardar Allah zan ƙara sakin wata. Kin ga kuwa ba kamar baya ba can, in ka saki ɗaya za ka ɗan samu kamar sati ko kwana 4 ko 5 sannan ka saki. To kin ga kasuwa tana tafiya kamar season ɗin da yanzu. Tunda yanzu kin ga ana ta abubuwa, bukukuwa, ga Kirsimeti bai fi kwana 5 ba nan gaba ko 6, sannan kuma za mu tunkari sallah da kuma babbar sallah. A haka dai ake tafiya har a tafi ma Maulidi insha Allah.
Ranka ya daɗe. Me yake kawo muku koma baya a kasuwanci?
To, gaskiya babbar abin da yake kawo koma baya a harkar kasuwanci mu kamar mu rashin haɗin kai ne. Gaskiya kai bai haɗu ba. Kamar ni kin ga da nake ni ƙarami ne misali, ban kai wani mataki ba ko in kai wani wanda zan iya neman wani in bashi shawara. Amma ni da a ce na kai wannan, akwai shawarwari da nake da su waɗanda a manyanmu na gaba da mu, wanda ba kama suna za ka yi ba. Duk inda za mu zo mu haɗa kai, mu da muke cikin kasuwan nan duk mun san kanmu, wanda suke harkar supplying ɗin Kwantena. Kin gane dai yadda ake mu'amala ko kamar za ka kai mu wannan dila 20, dila 30, wato dukkanmu idan to ba mu da haɗin kai. Kowa yanayin farashin da yake bayarwa a kasuwa daban.
Wani kira kake da shi, ina mafita?
Mafita ɗaya ce kuma da wuya ta yiwu, misali a zauna a haɗa kai, to haɗin kan ne yake da wahala. Kamar yadda Hausa ke cewa kowa iya allonsa ya wanke, to kasuwancin ya riga ya zama haka daga mu da muke, tunda mu kanmu ba zai haɗu ba, to su kuma masu fasawa a shaguna kin ga su ma kansu ba zai haɗu ba. Kanmu bai haɗu ba mu ma, su ma kuma ba zai haɗu ba. To haka ake kasuwanci, kuma dole kin ga a samu koma baya a cikin kasuwancin, ba magana daidai a cikinta. Kin fahimce ni?
To ranka ya daɗe, wani kira kake da shi ga al'umma na da duba akan wannan kamfani kamar kwastomomi? Sannan kuma kamar yadda ka faɗa, ku suppliers ne na kasuwa, shin kuna dealing da mutane a wasu ƙasashe ne ko kuma ya abin yake?
To abu na farko dai, kamar yadda kika yi magana, ni a ɓangare na na kamfani na Abban Sadiq Multipurpose, na tsaya iya tsayin daka iya gaskiya, ina tafiyar da al'amari na akan tunda ba da kamfani ɗaya nake amfani ba yanzu. Da can baya na yi da mutum ɗaya.
Amma yanzu abin ya samu ci gaba.
Yanzu kuma Abun ya samu ci gaba gaskiya. Ina mu'amala da kusan kamfani bakwai. Ina yi da jajaye wanda ba sai na kama suna ba, har baƙaƙen ma wanda muke tare da su na gaba da ni sukan kawo man kaya in yi mu'amala. To na tsaya iya gaskiya ta ni, duk a yanda ka zo haka za ka same ni. Sannan duka kantuna nake da su wanda ake fasa kaya, su ma kuma za ka same su a wannan magana ɗayan. To iya kai kanka in kai tsare iya nakan kai kaɗai ka tsaya a hakan, duk wanda kuma zai zo ya mu'amala da kai shi ma same ka akan hakan. Tunda ba za ka iya haɗa kan mutane ba daban daban. Amma kai dai ka tsaya a iya abin da za ka iya yi. Wannan shi ne. Sannan kuma magana na ina mu'amala da mutane gaskiya a ƙasashe, kamar muna mu'amala da waɗanda suke Kamaru da Nijar da Ghana. Musamman wannan ƙasashe guda uku muna mu'amala da su sosai, muna tura masu kaya, suna turo mana kuɗaɗe, muna tura masu kaya.
To ranka ya daɗe, wani kira kake da shi wa kwastomomi?
Duk wani kwastoma na wanda muke mu'amala da shi ina mai fatan alkhairi, kuma muna tuntuɓar juna a ko da yaushe ta waya ne, ta nan muna da group da su. Akwai group da muka ware wanda na baƙi ne, kwastomominmu ne na cikin kasuwa. Muna da group, muna kuma tura maganganu na shawarwari a cikin group ɗin. Sannan su ma kuma na waje, su ma kuma muna group kamar na mun haɗa Kamaru da Nijar da wannan da Ghana, su ma mun yi group ɗinsu guri ɗaya. Tunda duk kusan dai abu ɗaya ne su ma. Kuma muna ba su shawarwari, su ma kuma suna ba mu. Wala Allah akan kayanmu akwai wanda za ki ga tunda wani in ka ba shi quality zai taɓa ma quality. To muna ƙofa a buɗe take wajen mu cewa idan kuka ga quality mu ya taɓu, ku na Najeriya na Kano da muke mu'amala da ku, ku yi mana ƙorafi a cikin group, ku faɗa mana cewa wannan quality da aka yi bai yi ba. Mu kuma sai mu sanar da shi wanda ya yi kayan don a samu ci gaba. Tunda mu har kullum so muke a ci gaba da yi ba a tsaya ba.
To ranka ya daɗe, wane ƙoƙari kake na ƙara zamanantar da kamfani a nan gaba don jin daɗin kwastoma?
Eh, in Allah ya ba mu aron lokaci da rai da lafiya, muna nan muna shirye-shirye. Su kansu kantinan muna ƙara ci gaba da ƙoƙarin ƙara buɗe su mu ma namu. Sakamakon kamar na faɗa maki mu koma baya cewa abu ne ba zai yiwu ba, abu ne ba zai yiwu ba yanzu ka ce za ka haɗa dubannan mutane. In kika duba a kantin Kwari kamar nan yanzu duniya ce misali, kowa akwai. Wani ma daga wani state ɗin zai zo ya zauna ya buɗe gurin kasuwancin shi ya yi shi yamma ta yi ya kulle, ya hau abin hawansa ya tafi. To kin ga mutane ne ba ɗaya ba kuma mutane ne daban-daban. To kin ga babu ta inda za a ce kai ya haɗu na wanda za a zauna a ce a tattauna kan a samu wata matsaya ɗaya, babu wannan. Sai dai kawai dai mu a ƙashin kanmu muna iya ƙoƙarin mu na ganin cewa mu mun tsaftace namu kasuwanci kuma mun gyara shi, kuma muna fata kowa ma ya yi haka don samun ci gaba. Duk baƙo in ya zo ya sayi kaya ya tafi yana farin ciki yana murna cewa ya shigo Kano kantin Kwari ya sayi kaya kuma ya tafi kuma ya ji daɗi.
Ba sai ya tafi daga baya ba ya ce an cuce shi ta wani ɓangaren. Ba ma fatan hakan insha Allahu. Kamar yadda na sanar a baya, zan ƙara maimaita, sunana Alhaji Auwalu Rubaldo. An fi sani na da inkiya ta Rubaldo. Muna hada-hadar kaya kamar yadda na lissafa a baya: Cigambi, Abogan, Popular, Zenith, Mariana, Omo da sauransu dai, don ba za su faɗu ba gaskiya, suna da yawa. Aƙalla ina yin kaya kala daban-daban kusan kala 12. Dama ba za ta ba mu lokacin da za mu iya fito da su mu nunnuna su ba.
To, wane albishir za ka ba wa kwastomomi game da irin sabbin kaya da wannan kamfani zai kawo musu?
Insha Allahu, duk wani wanda muke mu'amala da shi nan gaba kaɗan zai ji daɗi sosai. Don ko a yau na saki sabon kaya, sabon suna kuma sabuwar sticker, kuma alhamdulillah mutane sun karɓi kayan 100%. Don a yanayi na rashin ƙarfin kasuwa wanda dai alhamdulillah sai dai mu gode wa Allah. A duk da rashin ƙarfin kasuwa, wallahi ina mai tabbatar maka da cewa sai da na mayar ma wasu da mutane kuɗinsu ba su samu ba, na ba su haƙuri. Kin ga kullum muna ƙoƙarin mu riƙa sabuntawa, muna ta caccanzawa da kaloli da kuma suna. Wanda ya zo muna maraba da shi. Mata 'yan ƙwalisa masu sayan ɗai-ɗai ko sari da sauransu, duk a kantinan mu mun fasa su. Sannan duk inda ka je a kayan mu kusan za ka ga akwai tambarin sunan mu. Kamar Popular akwai RBD, zan nuna muku ita, akwai Zenith, akwai Mariana, duk akwai logo namu na sunan mu.
Kuma duk wanda ya shigo kantin Kwari, shagon ku yana nan a
Yawwa, shagon mu yana a nan Kandara House, shine lamba 5 a daidai Unity Road. In ka shigo gidan Kandara, a nan shagon mu
Kuna da wasu reshe ne bayan wannan?
Ina da reshe a nan gidan Nura Maliya, akwai kantina a nan, sannan kuma akwai wanda muke sa rai za mu buɗe insha Allah daga nan zuwa January. Akwai wurare biyu da za mu buɗe insha Allah.
Za a iya kiran ka ta lambar?
Za a iya kira ta lambar waya 080 37 92 47 47 99, ko a kira ni a lamba mai kamar 080 31 11 03 89 ko 080 39 83 63 92.
Duk wanda ya kira wannan ba za a kai mishi kaya duk inda
Za a kai masa duk inda yake insha Allah, kowace ƙasa yake, kuma daman mu abin da muke yi kenan.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da mai girma ciyama a wannan kamfani. Ranka ya daɗe, mun gode.
To, ni ma ina godiya. Allah sa.
Inda za ku samu kowane irin nau'in atamfa a wannan kamfani mai albarka. Adres ɗinsu yana nan kamar yadda kuka ji daga bakin mai girma ciyama. Kandara House, Shop number 2, Unity Road. Lambobin waya da za a same su su ne kamar haka: 08037924799, wato 080 3792 4799, da kuma 080 31 11 03 89, da kuma 070 83 86 58 93, da kuma 080 39 83 63 29. Suna maraba da masu siyan ɗaɗɗaya ko sari. Ba ma a iya gidan Najeriya ba, ko da a outside country kake.